Shi kuwa Honorable Sale Kala Kawo, shugaban ƙungiyar APC Media Forum, shigowa ya yana cewa daɗi na da gobe saurin zuwa kan irin ƙalubalen da ya ce 'yan Kwankwasiya sun ta yi wa tsohon gwamna Ganduje a baya.
Dr. Abdullahi Umar Ganduje, Allah ne kadai zai maka sakayya akan abin da 'yan Kwankwasiya suka yi maka, domin lokacin da kake gwamna ba abin da mutanen nan ba su gaya maka ba na cewa takarda ce a hannunka amma biro na hannun hajiya. Ka yi haƙuri. To yanzu kuma gashi duk wani abin da aka aikata da suke zargi a gwamnatinka, babu abin da ba a yi shi ninkin ba ninkin a gwamnatinsu ba. Yau tun da aka kirkiri jihar Kano ba a yi gwamnan da ya ɗebo 'ya'ya da 'yan uwa da abokai ya zo ya zuba su a cikin kunshin gwamnati ba irin wannan gwamnatin. Suna nan bila adadin, wanda in muka fara gaya ma yanzu abubuwan zaka ga abin mamaki ne, kamar ba su suka yi wancan korafin da suka yi shi a baya ba. Badakala iri iri ga ta nan tana faruwa a gwamnatin, amma saboda su masu bakin magana ne, mu kuma Allah ya dora mana haƙuri. To mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, sakayya ce ga ta nan karara, Allah yana bayyana ta a fili. Na ga wani mahaluki da zai sake fitowa ya gaya mana Ganduje ya yi gwamnati da 'ya'ya, kuma i gaya mana wace ma'aikata ya ɗauki ɗansa ya kai, mu kuma mu gaya masa ma'aikatan da aka ɗebi 'ya'ya da ƙannen 'ya'ya da 'yan uwa da abokai da aka ɗiba aka zuba wannan kunshin gwamnatin, mu gaya masa manya-manyan kwangilolin da aka bayar.